Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, mai karantawa Nasiba Adam Idris. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankulansu. Haka kuma mazauna birnin Jos ta jihar Plateau sun mayar da martani game da dokar ta tana fita da sa'o'i 24 da gwamnatin jihar ta sanya a ƙananan hukumomi biyu. Jagoran al'umma a jihar Plateau ya buƙaci al'ummar jihar da su kai zuciya nesa tare da rungumar bin doka da oda. Bangaren labaran ƙetare kuwa, Hillary Clinton ta gargaɗi shugaba Buhari game da kisa masu zanga-zanga. Bangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Kano Pillars ta ƙulla yarjejeniya da koci ɗan asalin ƙasar Faransa. To kuma kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun su. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kira ga 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu bayan zanga-zangar 'yan SARS ta rikide zuwa tarzoma a wasu sassan ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a sanarwar da kakakin Femi Adesina ya aike wa manema labarai a ranar Laraba. Sanarwar ta ce fadar shugaban ƙasa tana roƙon a fahimce ta sannan a kwantar da hankali a dukkanin faɗin ƙasa, a yayin da shirin kawo sauyi kan harkokin 'yan sanda ke ci gaba da wakana a matakin gwamnatin tarayya da na jihohi. Ya yaba wa jihohin da suka kaddamar da kwamitocin yin garan bawul ga rundunar 'yan sandan, yana mai cewa hakan ya nuna cewa a shirye suke su aiwatar da sauye-sauyen. Kawo yanzu jihohin da suka kafa kwamitocin sun ƙunshi Lagos, Kaduna, Delta, Ekiti, Ogun, Anambra, Enugu, Imo, Plateau, Edo, Nasarawa, Ondo da kuma Akwa Ibom. Shugaba Buhari ya kara da cewa gwamnatin sa ta daɗe tana fafutukar ganin an kawo sauyi kan ayyukan 'yan sandan Najeriya, ciki kuwa har da matakan da suka ɗauka na kafa kwamitin shari'a da zai tabbatar da adalci kan mutanen da 'yan sanda suka ci zarafi a jihohin da kuma sanya hannu kan ƙudurorin dokar samar da gidauniyar 'yan sanda. Mazauna birnin Jos sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da 'yar hatsaniyar da ta faru a ranar Talata a birnin Jos da kewaye a sanadiyar zanga-zangar neman rushe 'yan sandan SARS da ke ƙara yaɗuwa a jihohin Najeriya. Idan ba a manta ba dai, ranar Talata a sakamakon hatsaniyar, gwamnatin jihar Plateau ta sanya dokar hana fita ta awanni 24 a ƙananan hukumomin Jos ta Arewa da Jos ta Kudu. Wakilin tashar Unity TV Rabiu Abdullahi ya kewaya cikin garin Jos a inda ya shaida yadda harkokin jama'a suka kasance a birnin, kuma ya rawaito mana yadda kowa ya zauna a gida, kana kuma shaguna da harkokin sufuri suka kasance a tsaye cak. Wakilin namu ya samu zantawa da wani mai suna Malam Shafi'u Yakubu, ga kuma abin da ya bayyana game da sanya dokar.
Sunana Muhammad Shafi'u Yakub, ni ne director na Sahalan School of Health Technology ta take wannan gari na Jos. To gaskiya ban ji daɗi ba, abin takaici ne wannan al'amari. Amma matakin da ita gwamnatin jiha ta ɗauka daidai wannan lokaci, musamman abin da ya faru jiya, abu ne mai kyau. Domin ta yi gaggawa, kasancewar garinmu na Jos gari ne wanda ya sha fama da matsaloli na faɗace-faɗace na addini, duk da cewar wannan yana da salo na daban, to amma sakamakon irin wancan ciwon ko jinyar da ake da shi yana iya komawa wannan tsarin. To gaggawa da ta shigo ciki ya taimaka gurin tsaye da al'amuran gabaki ɗaya. Gefe ɗaya ban ji daɗi ba na abubuwa sun dawo an ci gaba da al'amura aka sake komawa. Gefe ɗaya kuma inda na ji daɗi shine shigowar gwamnati ɗin da ta dakatar da abun.
Okay, my name is Mercy Lotu. I stay in Ring Road, Bauchi Road.
Wata mai suna Blessing Atu da ta yi magana cikin harshenta ta koka ganin cewar dokar ta hana ɗaliban sakandare masu rubuta jarrabawar NECO ci gaba da zana jarrabawar, a inda daga ƙarshe ta yi kira ga al'umma kan su rungumi zaman lafiya. Daga ƙarshe Malam Shafi'u ya yi kira ga gwamnati kan ta duba hanyoyin da za ta bi domin sassauta dokar domin talakawa su samu su koma harkokinsu na neman abinci.
Da haka ina roƙon ita gwamnati ta kalli al'amuran da zarar ta fahimci cewar Su masu wannan zanga-zanga sun fahimci cewar damuwoyin da yake akwai za ta biya musu ɗin kamar yadda ta amsa tun farko, to su yi haƙuri, sannan ita kuma gwamnati ta sassauta wannan doka domin a dawo abubuwa su ci gaba kamar yadda aka saba.
Domin jin ko akwai yiwuwar janye dokar nan kusa, wakilin Musulman Hassan ya zanta da kwamishinan watsa labaran jihar Plateau, wato Mr. Dan Manjang, ta wayar tarho, ga kuma abin da ya shaida.
Akwai yiwuwar za a janye dokar, amma sai dai za a janye dokar yaushe ba ni da masaniya. A babba abin da muke yi yanzu ma da nake maganar nan, muna harabar gidan gwamnatin jihar Plateau, ana taro da shugabannin sarakuna da shugabannin al'umma daban-daban domin a samu a ga yadda za a shawo kan wannan matsala da ta addabe mu. Saboda haka mutane su dan haƙuri.
Zanga-zangar EndSARS tana ci gaba da haifar da tarzoma a faɗin Najeriya, musamman jihohin kudancin ƙasar da birnin tarayya Abuja. Jagoran al'umma a jihar Plateau kuma tsohon ministan sadarwa Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kanda ya ce duk da 'yancin da mutane suke da shi na nuna damuwarsu ta hanyar gudanar da zanga-zanga akan tsari da doka, bai kamata ya koma ta'addanci ba da kuma tauyewa sauran mutane hakkinsu. Ya yi wannan batu ne jiya a wata tattaunawa ta wayar salula da wakilinmu na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar rediyo da talabijin na Unity, Rabiu Abdullahi, lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa kan zanga-zangar da ake kan yi a faɗin ƙasa. Jagoran al'ummar, wanda kuma shine shugaban rediyo da talabijin na Unity da ke Jos, ya yi tar da halin waɗanda suka aikata ayyukan ta'addanci bayan sun shiga rigar zanga-zanga a ƙasar nan. Yana mai kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki akan duk wanda ta kama yana saka wasu suna aikata ayyukan ta'addanci ta kowace irin siga. Wakilin Maharun Umar ya rawaito mana cewa Alhaji Dasuki na Kande ya kuma yi kira ga al'umma su kwantar da hankulansu, su nutsu, su bar gwamnati ta yi abin da za ta iya wajen ganin ta magance matsalar yadda ta dace.
Fatanmu shine mutane za su yi haƙuri, su yi haƙuri, su ƙara yin haƙuri, su bar gwamnati ta yi ƙoƙarin da za ta yi, ta tabbatar da cewa duk ƙorafin da mutane suke yi an ji su, kuma za a yi aiki a kansu domin a sharewa jama'a da ƙorafin ya shafa hawaye domin a samu zaman lafiya cikin ƙasar.
Ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Plateau, musamman masu faɗa a ji a kafafen sadarwar zamani, su kwantar da hankulansu, su bi hanyar adalci domin kaucewa kowane irin nau'in ta'addanci a jihar.
Maganar zanga-zangar nan ta riga ta kare, amma abubuwan da muke gani yanzu a cikin jihar Plateau shine kawai barayi ne suka shigo suna ta son su tada zaune tsaye, wasu ma suna so su kawo abubuwa na fitina a cikin wannan jihar Plateau. To su sani cewa doka fa tana nan har yanzu, ba wai an kori duka 'yan sandan ƙasar nan ba ne a ce wasu su daina yin aiki. Duk wanda yi abubuwan da zai tada fitina musamman a cikin jihar Plateau da kuma Jos, su san cewa fa doka za ta yi aiki a kansu. Dole ne mu fito mu mara wa shi gwamnan jihar Plateau baya domin a tabbatar da zaman lafiya a cikin jihar Plateau.
An samu hargitsi musamman ma a babbar kasuwar Terminus da ke karamar hukumar Jos ta Arewa, inda wasu ɓata gari suka fara farma mutane da ƙona kadarori a tsakiyar birnin. Za a iya tunawa cewa an fara wannan zanga-zangar ne kimanin makonni 2 baya, inda ake buƙatar gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen cin zarafin 'yan sanda kamar yadda masu zanga-zangar ke ikirari. Ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah, wato MACBAN a taƙaice, ta bayyana aniyar ta ta sake duba irin barnar da 'yan ta'adda suka yi a yankin kudu maso gabas, wanda ta ce suna fakewa da sunan Fulani. Shugaban ƙungiyar reshen kudu maso gabas Alhaji Gidada Siddiqi ne ya bayyana haka a ranar Talata a garin Enugu, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Siddiqi ya ce shirin nasu sun yi shi ne musamman don samar da kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna tsakanin Fulani da kuma mazauna yankin. Ya kuma ce ƙungiyar tasu ta hori mambobinta akan yadda za su kyautata alaƙa da mutanen da suke zaune da su a yankunan da suke da ma yadda za su kula da dukiyoyin gwamnati. Ya ce za su tabbatar cewa sun ci gaba da tsabtace harkokin kiwo don samar da ingantattun kayayyaki ga mazauna yankin. Sannan ya ce ƙungiyar tana fafutukar yadda za ta dakatar da yara masu ƙananan shekaru zuwa yawon kiwo tare da hukunta duk wanda aka kama da laifin, yana mai cewa wannan zai nisanta ƙungiyar MACBAN daga zargin laifukan ta'addancin da ake zarginta da aikatawa ga 'yan ba ruwana. Ya ce ƙungiyar ta kuma haramta kiwon dare saboda yana ba wa ɓata gari damar lalata gonaki da sauran kayayyakin amfani. Siddiqui ya bayyana cewa MACBAN ta ɗauki alhakin bin duk wata hanya don ƙarfafa alaƙa tsakanin arewa da kudu maso gabas.
An tsaurara matakan tsaro a kewayen birnin Kaduna da gidan gwamnati a ranar Talata 20 ga watan Oktoba yayin da zanga-zangar #EndSecureNorth ke ƙara yaɗuwa a faɗin ƙasar, jaridar Daily Trust ta rawaito. Rahoton jaridar ya bayyana an gano motocin 'yan sanda jibge a kewaye da shataletalen gidan gwamnati tare da 'yan sanda masu kayan aiki da misalin ƙarfe 10 na safe. Masu zanga-zangar sun je gidan gwamnati a ranar Litinin inda suka ce lallai sai sun ga gwamna Nasir Ahmad El Rufa'i. A ranar Talata masu zanga-zangar sun taru a majalisar dokokin jihar da misalin ƙarfe 12 na rana tare da ganga da kayan kiɗa suna rawa da ihun a tsare arewa yanzu, a kawo ƙarshen ta'addanci da kuma a kawo ƙarshen garkuwa da mutane. A ƙoƙarin dakarun sojin saman Najeriya na jaddada zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin arewa maso gabas na ƙasar nan, rundunar Operation Wutar Tafki na ci gaba da samun nasarori. Samaman kwana-kwanan nan da dakarun soji suka kai ya matuƙar girgiza mayaƙan ISWAP sansanin su da wuraren adana makamai da ke tumbin Baruruwa a yankin tafkin Chad da ke jihar Borno. A samaman da dakarun suka kai a ranar 19 ga watan Oktoba shekarar 2020 ɗin nan, bayan bayanan sirrin da suka samu sun gano wasu maɓoyar 'yan ta'addan da suke horar da mayaka, kamar yadda shugaban fannin yada labarai na rundunar sojin Manjo Janar John Enenche ya sanar, ya ce ta jiragen yaƙi ne aka gano gidajen 'yan ta'addan wanda suka ɓoye sakamakon bishiyoyin yankin. A wurin mayaƙan ta'addancin ke adana makamai bayan sun siye su daga masu samar musu. Jiragen yaƙin sun yi nasarar ragargazarsu ta hanyar saukar musu da ruwan bama-bamai da ya ƙone yankin. Da yawa daga cikin mayaƙan ISWAP waɗanda aka hango suna ƙoƙarin martani ga jiragen saman na yaƙin duk sun mutu. Da kuma a ɓangaren labarin ƙetare, tsohuwar 'yar takarar shugaban ƙasa a Amurka Hillary Clinton ta yi kira ga shugaban Najeriya da kuma sojin ƙasar su daina kashe matasa masu zanga-zangar 'yan SARS. An ta yaɗa rahotannin bidiyo a kafofin sadarwa na intanet da ke nuna yadda sojoji suka buɗe wa masu zanga-zangar wuta a Lagos. Tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton ta wallafa saƙon kira ga shugaban na Najeriya ne a Twitter tare da ƙirƙirar wani maudu'i #StopNigerianGovernment. Sai dai kuma rundunar sojin Najeriya ta ƙaryata rahotannin da ke cewa sojoji sun buɗe wa masu zanga-zangar wuta a Lagos. To kuma ɓangaren labarin wasanni, ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke Najeriya ta amince da naɗin Lionel Emmanuel Soccia a matsayin sabon kocin ta. Lionel Emmanuel zai riƙa horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Kano yayin da ake shirin buga wasannin zagaye na gasar zakarin nahiyar Afirka. A makon nan ƙungiyar Pillars ta fitar da sanarwar Lionel Soccia ya yi na'am da kwantiragin shekara guda zuwa kaka shekarar baɗi. Mai magana da yawun ƙungiyar Rilwani Idris Malikawa ya ce kocin yana Najeriya, za kuma a gabatar da shi gaban 'yan jarida da sauran jama'a a ranar Laraba. Rilwan Idris Malikawa ya yi wannan jawabi ne a ranar Talata 21 ga watan Oktoban shekarar 2020 kamar yadda jaridar Score Nigeria ta fitar da rahoto. Ƙungiyar ta ce sabon kocin zai yi aiki da sauran masu horar da ƙungiya a ƙarƙashin Ibrahim Musa wanda yake jan ragamar Kano Pillars. Soccia ya yi aiki a ƙasashe da dama waɗanda suka haɗa da Kamaru, Tanzania, Zambia da kuma ƙasar Afirka ta Kudu har zuwa shekara ta 2019. Dokar hukumar ƙwallon ƙafa ta CAF ta haramta wa Ibrahim Musa horas da 'yan wasan saboda ƙarancin satifiket, don haka ƙungiyar ta ɗauko hayar ba Faranshan. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin Rabiu Abdullahi da ya rubuta kuma tace labaran. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.